Kana gadon asibiti kana Ɗanladi, Ɗanladi, ɗauko min ya ce waye ne? Ba sai kana wannan yanayin ne za ka ba da sadaka? Maza Allah ya ce a'a, kar ka jinkirta sadaka sai ka zo irin wannan yanayin. Ana ɗura ma mai kana dalalawa, ana Alhaji sannu, ana yawa, ina amarya, ina amarya, ana Alhaji ga ta nan kusa da kai, kana haka kana ta amarya, amarya, ciwon nan ba zai bani ba. Yanzu abin da za a yi, na baki miliyan 50. Miliyan nawa? Wannan sadaka ba ta bayi ba.
Addu'o'i kuma wanda suka game alkhairan duniya da lahira. Idan kana so har abin duk abin da zai amfane ka Allah ya baka, duk abin da zai cutar da kai ko baka faɗa ba Allah ya ije maka. Shine ka riƙa cewa Allahumma inna nas'aluka min alkhairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa na'udhu bika min sharri ma sta'adha minhu annabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, antal musta'anu wa alaykal balagu wala hawla wala quwwata illa billah. Ka duba Tirmidhi hadisi na 3521, insha Allahu zaka sami a wannan ƙarin bayani.
Ku yaɗa wannan dan al'umma su ƙaru su kalla, saƙo ne daga manzon Allah. Masu sauraro ku yi ladabi, ba irin maganganu ne na likitanci ba da kuke auno zagi ko ku yi maganganu. Wannan maganar manzon Allah ce. Kurum ake a sadda kai a saurara a ji. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Yan uwa musulman duniya, a yau zan muku nasiha irin nasihar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi wa sahabbansa da dukkanin al'umma baki ɗaya. Dalilin yin wannan nasiha shine idan ka mutu ya zama dukiyar da kai wahala ka tara a duniya ka amfana da ita ranar lahira. Zamanin nan da muke kai, ‘ya'yanmu da matanmu idan mun mutu mun bar dukiya, matuƙar mu ba mu aiki da ita ba har lokacin mu ya ƙure, to wallahi ‘ya'yan wannan zamanin da matan wannan zamanin ba sa ɗiba dukiya idan mahaifinsu ya mutu ya bari su ce za su gina masa masallaci ko su ce za su gina masa makaranta. A'a, kawai cewa suke a rabe mana dukiyarmu. Ya kai mai kallo da sauraro, a yanzu iya wannan karatun da za ka saurara zai sa ka ƙara hankaltuwa, abin da ka samu a duniya ya zama ka aje shi zuwa lahira. Sauraka tawo ka ji mai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. An Abi Hurairata qala جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أي الصدقة أعظم أجرا؟ قال أن تصدق وأنت صحيح شحيح تخشى الفقر وتأمل البقاء ولا تمهل حتى إذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا وقد كان لفلان. حديث يا زورك أبا هريرة الله يقرأ مسيدا قال يتي جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sai ya tambaya. Faƙala, wannan mutum da ya zo wajen manzon Allah sai yake cewa ya Rasulallah, ya kai annabin Allah, ayyu sadaqati a'zamu ajran, wace sadaka ce tafi girman lada a wajen Allah ya Rasulallah? Ma'ana ya ma'aikin Allah, ku ne masu abin, na zo in tambaye ka a sadakoki da ake yi wace sadaka ce zan fi samun lada mai yawa? Qal, sai manzon Allah alaihi salatu wassalam yake cewa an tasaddaqa wa anta sahihun. Sadakar da tafi lada, kai sadaka kuma kai kana mai lafiya, lafiyayye ne. Shahihun, kuma kana mai tsananin son abin, kana so wanda kana mai rowa ba wani shi in haka nan ne, amma saboda Allah za ka bayar da shi. Kamar yanzu ka ce wayarka da kake so Kake ƙaunarta, kake dannawa, kana so ko aro ba za ka iya ba wani ba, sai ka ɗauke ta wani yana buƙata ka ba shi dan Allah. Wannan sadaka ta fi kowace. Shine shahihun. Takshal faqara, sannan kana jin tsoron in ka ba da wannan abun za ka iya talaucewa, kuma kana jin tsoron, kana jin tsoro ba ka so ka talauci, amma duk da wannan tsoron da kake ji kuma ka ɗauki abin ka bayar dan Allah, wannan sadakar ta fi kowace lada. Wata amulul baka'a, kana fatan ka rayu. Wani a wata wani suka kuma wata amulul Aisha, kana fata, kana buri, kana so kai ka wanzu, ya zama ka daɗe, kai tunaninka za ka daɗe ka ci gaba da cin moriyar wannan ba tare da kana tunanin za ka mutu ba. Kawai kana tunanin ai yanzu za ka daɗe kana amfani da kai, kana buƙatar ka rayu. Wanda ya wannan sadakar, to sadaka ce wadda tafi girman lada. Manzon Allah ya ce wala tumhil, kar ka yi jinkiri, ka ce kai ni ba zan ba da sadakan nan ba, hatta ila balagatil hulquma, har sai rai ya zo nan, kana gadon asibiti kana Allah ne Allah ne da komai ya ji waye ne ba sai kana wannan yanayin ne za ka ba da sadaka. Maza Allah ya ce a'a, kar ka jinkirta sadaka sai ka zo irin wannan yanayin, ana ɗura ma mai, kana dalalawa, ana Alhaji sannu, ana yawa, ina amarya, ina amarya, ana Alhaji ga ta nan kusa da kai, kana haka kana ta amarya amarya, ciwon nan ba zai bani ba, yanzu abin da za a yi, na baki miliyan 50. Miliyan nawa? Wannan sadaka ba ta bayi ba. Kulta li fulanin kaza, ka riƙa cewa a bawa na kaza, wa qad kana li fulanin, alhalin kuma daman ai dukiyar ta wane ce. Me ake nufi a nan? Amarya amarya amarya, na baki miliyan 10. Yau ai daman na amaryan ne, dan ba za ka daɗe ba za ka mutu. Ina babban ɗana, ina babban ɗana, ka daɗe kana taimako na. Na baka gidan da kake ciki, ai bai bayi ba. Ina daman dai nashi ne, an raba gado za a zama. Zama gona ta na ba da sadaka jariya, na ba da ita sadaka jariya, a ba marayu. Marayun wa? Ha, magada za su ce ba mu yadda ba, magagin mutuwa kake yi. Sadaka iya wannan za ka gano sadakar da tafi kowace lada, ka bayar da ita. Kana so, kana tsoron talauci, ba ka so ka mutu, kuma kana tunanin za ka wanzu. Manzon Allah yake cewa kar ka jinkirta sadaka har sai ka kusa mutuwa, kar ka abawa na kaza, abawa na kaza, alhalin na wannan ne. Duba cikin Sunanun Nasa'i hadisi na 3611, ka duba hadisi na 2542. Waɗannan za ka gano cewa sadaka ka bayar da ita kafin ka mutu. ‘Ya'ya da mata wallahi ba sa yi.